Shin yanzu wannan iyayen waɗannan yara me abin da su ce ga Allah? Irin wannan abu fa shine fa abin da ake gudu. Irin wannan abu shine abin da ake gudu. Ta yi da yanzu ku ga yara guda huɗu almajirai sun mutu a faɗin jihar Kano bisa cin abincin da bai kamata a ce sun ci ba, ko ɓataccen abincin da zai iya kashe su saboda yunwa, amma suka ci wannan abinci. Yanzu gashi nan guda huɗu sun rasa rayuwarsu. Hakan ya faru ne a yau fa a faɗin jihar Kano, a unguwar Bacirawa da ke ƙaramar hukumar Ungogo. Ba fa tun yanzu ba, an jima ana kiran ga iyaye, hukumomi, gwamnati da su san yadda za su canza tsarin almajiranci da ke faruwa a faɗin Arewa, wanda wannan abu na ɗaya daga cikin abin da yake ƙara zubarwa da arewacin Najeriya mutuncinta da kuma ƙimarta da kuma darajarta. Da yawan almajiran da ake turowa wanda iyayen suna can suna zaune a gidajensu, wasu sun yi aure mata biyu, wasu uku, wasu kaza, amma kuma sun tura 'ya'yansu almajiranci ba abinci ba kulawa. Wallahi ka san da cewa duk uban da ya turo ɗansa almajiranci bayan ya san ba zai iya kula da shi ba yake ta haifa 'ya'ya, wallahi Allah ba zai barka ba. Kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana mana cewa dukkanin 'ya'yan da aka baku kiwo ne a wajen ku, kuma za a tambaye ku ranar gobe kiyama kan wannan kiwon da aka baku. Shin kun kula da shi yadda ya kamata, ko kuma dai kun yi watsi da shi ba kula da shi yadda Allah ya baku ba? Idan ka san kiwon da Allah zai baka, ba za ka iya kula da wannan kiwon ba kan ma ka yi aure, balantana ma ka amsi wannan kiwon, tunda dai daman ba wajibi ne akan dole mutum sai ya kula da wani ba wanda bai haife shi ba. Amma idan har ka haifa, wajibi ne dole sai ka kula da cinsa, lafiyarsa da komai nasa. Ita ma dai gwamnati na nata laifin. Tuntuni aka bayyana cewa gwamnati ya kamata ta shigo harkar almajiranci domin ta ga cewa ta canza yadda tsarin yake. An kimanta ilimi na boko, amma ilimin addini an watsi da shi. Za ka ga cewa an yi boarding domin karatun ɗalibai na 'yan boko. Iyayen suna zuwa ko duk wata ko duk kaza, duk dai lokaci da iyayen suna kula da 'ya'yansu, kuma sannan suna ba su abinci da duk abin da ya kamata, amma ilimin addini ko in kula. Wannan fa abu da ya faru kan wannan yaran ba fa wai iya su kaɗai ne ba, a'a. Akwai wasu birjik wanda ba a ma san da su ba, wasu sun ɓata, wasu sun mutu a wani wajen ba a san su waye ba. Wani lokacin ma mutum sai ya rasa abin da zai ce. Wallahi ku san da cewa wallahi sai Allah ya tambaye ku. Allah bai taɓa barin ku ba kun ga aikata irin wannan abu, kuna wulaƙanta amanar da aka baku da kuma kiwon da aka baku, kuma ku ce Allah zai rabu da ku. Dole za a tambaye ku, kuma sannan dole za ku yi bayani da kanku.